Idan baka duba wannan abin yanzu ba, kuma baka yi ƙoƙarin tackling issue ɗin ba, to za ka iya rasa bayananka gaba ɗaya ba tare da ka shirya ba. Ci gaba da biyo ni domin in nuna maka wannan abu.
Wannan ba komai bane ba sai buɗe backup na WhatsApp, domin duk sanda ka rasa wayarka ko wani abu ya faru da WhatsApp ɗinka, za ka iya dawo da chat ɗinka gaba ɗaya. Da fari za ka shiga cikin WhatsApp, sannan za ka je option na chats. Bayan ka shiga, akwai inda za ka ga an sa chat backup. To idan ka shiga, to a nan ne za ka kunna. Idan za ka yi backup, za ka danna akan wannan option ɗin. Gashi nan, backup now. Auto backup kuma in ka kunna shi, zai dinga yi time to time. Gashi nan, in kullum kake so ya yi, ko sati sati, ko wata wata, sai ka zaɓi wanda kake so. Idan ka kunna shi, to shine zai maka koyaushe, yadda ko ka rasa data ɗinka ko wayarka ta ɓata, kai tsaye idan kana so za ka dawo da shi. Wannan kenan.
Idan wannan bidiyo ya amfani a gare ka, ka danna mana like, sannan kai sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Kai following ɗinmu ko kai subscribing channel ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.